الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Sharhu Kitabul Kaba'ir na Usaimin rahimahullah. Muna shafi na 305. Muna babin da yake magana duk abin da ya same shi ya ɓata mishi rai, to ana ɗaukansa a matsayin musifa, hatta sukan ƙaya, wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana kankare zunubai da su. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi. Wannan ina ganin ya sake rubutu ne a wancan karon da ya rubuta kamar ba mu gane ba. Don na ga hatta takardar irin wacce ce. Yana cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa rayuwarka albarka, ya ji kan iyaye, ya musu rahama. Amin malam, har tare da naka da na sauran dukkan masu sauraronmu. Wanda ce, malam, tambaya ta bashin azumi, azumin Ramadan. Ban samu na biya ba saboda rashin lafiya da na yi. Na samu sauƙi sai kuma na samu juna biyu, ma'ana ciki. Sai kuma cikin ma ya zo da matsala, har na kwanta a asibiti, wanda yanzu haka cikin ya kai wata 7 zuwa 8. Zan iya haifuwa dab da Ramadan. To, gashi ban biya na wancan shekara ba, saboda likitoci sun hana ni yin azumin saboda matsalar cikin. Ga kuma wannan azumin mai zuwa. To malam, ya zan yi? Na farko dai yanzu mu bar azumi mai zuwa, tunda da ni da ke duka ba mu je watan ba tukunna. Idan an je a watan ne za a yi magana, amma yanzu ba mu da masaniya zuwa, da ni da ke da sauran duk mutane ba wanda yake da tabbacin zuwa wancan. Saboda haka za a yi hukunci ne akan abin da ya faru, ba abin da zai zo nan gaba ba, ba mu sani ba za mu je ko ba za mu je ɗin. Shi na baya, kin ce likitoci ne suka hana yin azumi. Har yanzu akwai matsalar da muke da buƙatar bayani a kanta. Amma kada mu wahalar da ke da yawa don kin yi wancan kuma ba mu gane ba, yanzu an sake yi. Na farko, idan a wancan lokacin likitocin sun alaƙanta cewa idan kin haihu za ki iya yin azumi, to hukuncinki shi ne idan uzuri ya kau, lafiya ta samu, to sai a rama azumi. Amma idan likitoci sun ce fa ba za ki iya yin azumi ba ne kwata-kwata saboda wannan larurar, to wannan kuma wato larurar za a kalla, ma'ana larurar za a kalla Ta cewa ita ba mai gushewa ba ce ko mai gushewa ce. Duk wata larurar da za ta gushe a samu lafiya a kanta, to abinda musulunci ya ce shine idan larurar ta gushe aka samu lafiyar, to sai a rama azumi. Amma idan larura ta zamanto ba mai gushewa ba ce, dindindin take, kamar irin larurar tsufa, ita ba a tsammanin waraka a cikinta. Sannan akwai wasu cututtuka da ba a tsammanin waraka a kansu, to su ne ake cewa za a koma kan ciyarwa sai a bar azumi. Amma yanzu ba mu da tabbaci cewa idan duk da a tambayar kin yi maganar cewa a wancan lokaci kin samu sauƙi, madadin za ki fara azumi sai wani cikin ya shiga. So kamar muna gani a cikin maganar ki kenan, idan larura ciki ta kau akwai sauƙin lafiyar da za ki azumi, to ba maganar ki ciyar, sai dai a jira larurar ki ta kau. In na haifuwa ne tana kawuwa za a haihu iya watanni, in na shayarwa ne ita ma za a shayar, za a ƙare shayarwan. So duk waɗannan ba ciyarwa ake ba, rama azumi ake yi. Allah ya sa kin gane abin da nake nufi. Saboda haka yanzu ana bin ki kira ma azumin bara, kuma kina da lokaci. To amma idan har yanzu wannan cikin ya sake hana rama azumin bara, to idan kin aihu dab da Ramadan kuma, to akwai ramuwar azumin bara. In kuma baki samu yin azumin banan ba, shi ma akwai ramuwarsa idan kin gama shayarwa. Don haka ba magana ciyarwa. Duk inda ta fuskanta shine tana son a yi maganar ciyarwa, ta sa mijinta ya siyo buhun masara su ba wa miskinai su yi gaba. To ba maganar ciyarwa a ciki. Domin duk larurar da take iya kawuwa, to ramuwa ake mata na azumi. Duk larurar da ba ta iya kawuwa, ita ba za ka iya cire ta ba, to ciyarwa ake. Ciyarwa a shayarwa yana da lokacin ƙarewa ko bai da shi? Za a ƙare shi ko? Za ta kau kenan ko? Za a rama akan wanda ta sha saboda shayarwa. Ciki ana iya haife shi ko shi ma dindindin ake zama da shi? To idan an haihu shi ma larurarsa ta ƙare, to rama azumi za a yi. Ina fata an fahimta. Tsufa akwai ranar da ake maganinsa? To shi ciyarwa ne. Don haka ke ba tsohuwa ba ce. Don haka biyan azumi zaki. Wannan shine abin da Allah ya ɗora miki. Wa in kuntum marda aw ala safarin ko fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wanda kaga shi ma hukuncin tafiya ana iya ƙare tafiyar a dawo ba a tafiya. To shi ma ka ƙirga kwanakin ka biya azumi. Rashin lafiya shi ma in an warke a ƙirga kwanakin da aka sha a biya azumi. Ciki rashin lafiya ne, ana iya warkewa in an haihu shi kenan. Malama ki haƙuri, duk wata fatawa da za a baya ki saɓanin wai ciyarwa za ki, kina da sauran aiki in kika ciyar, in kin je Allah sai ya tambaya, don hukuncin a Alƙur'ani ba haka yake ba. Ana samun wasu malaman Islamiyya suna ba da irin wasu fatawoyi wadda kuma akwai ƙarancin bincike yasa ake irin wannan. Sai a ɗauki abin da yake dindindin da abin da yake yana kawuwa sai a bashi hukunci ɗaya. A wani lokacin kuma kila matar tana ɗan kyautatawa ko tana ba da ɗan gero ko ‘yar wata shinkafa, to mu ba ruwanmu da wannan. An gane? Ba ruwanmu da kuɗinka wallahi, ko ba ruwanmu da matsayinka, ba ruwanmu da duk abin da kake ciki, illa iyaka mu baka fatawa daidai da nasi. In ka ga dama ka yi, in ba. Sannan malam, ina son ka ja hankalinmu akan wannan matsalar, wato barin bashin azumi wata, ai bashin wato barin bashin azumi. Mata da yawa Muna sakaci kan wannan matsalar. To, bayan haka, wato za su sha azumi, bayan haka kuma su ci gaba da harkokinsu ba tare da sun ɗauka akwai matsala ba. Ma'ana wai mata suna shan azumi saboda larura ko ta haila, kuma su kira mu azumi su ci gaba da harkokinsu. To duk wadda ta ci gaba da harkarta ta kira mu azumi, za ta biya bashin Allah ranar tashin alkiyama, kuma a wannan ranar ba ta da abin da za ta biya Allah da shi. Saboda manzo Allah ya ce dainullahi aula an yuwaffa, bashin Allah shi ya fi cancantar a biya, don haka Allah yana binki bashi kuma biya zaki. Babu shakka kamar yadda ta faɗa ba tun yanzu ba, tun zamanin manzo Allah Aisha ta yi wata magana, ta kirayi taron matan duniya a wancan lokacin, ta ce Shawwal yayi abin nan, Sha'aban yayi kusa, ta ce duk mata da suke da matsalar biyan azumi su biya, don ta san halinsu kafin Ramadan ya kama. To ma muna jaddada wannan kira ɗin na Aisha, Ramadan yana fuskantowa mutane. Da haka duk wata mata da ta san ana binta azumi ta yi ƙoƙarin ta biya, don ba ta da tabbas za ta kai ma Ramadan ɗin. Amma idan an mutu da bashin Allah kuma ganganci ya sa aka cinye bashin Ubangiji aka ƙi biya, to ba na jin in ka ci bashin gwamnati ma da gangan ka ƙi biya za ku wanye lafiya, balle bashin Allah. Ko? Mun ga waɗanda suka ci bashin gwamnati aka fidda su a gidajensu ai ko? Ta, ki ci bashin Allah ki zauna ki gani. Don akwai wasu suna gadara da ji da kai wanda ba zai kai ku ba. Akwai mata masu ji da kai da suna ganin kowa banza. Mahaliccinki ne yake bin ki bashi, ba ruwan wani, shi zai kashe ki, shi zai karɓi ranki. Da haka ki tsaya ki biya shi haƙƙinsa. Ta ce tambaya ta biyu, malam, a karantawa mamaci Alƙur'ani, ma'ana a mishi sauƙa, sannan kuma akwai nassi ko hadisi da ya ce a yi haka, a yi wa mamaci haka, ko kuma Alƙur'ani? Ni dai ba ni da shi, ba ni da hadisi, ba ni da kuma ayar Alƙur'ani da ta ce a yi. Amma ni abin da na san Alƙur'ani ya ce, a yi addu'a. Rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana ighfir lana kai wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Waɗanda suka riga mu ka musu addu'a da neman gafara, wannan nassin Alƙur'ani ne. Sannan hadisi kuma ya ce irhamu amwatakum bis sadaqa aw bid du'a. Ku ji tausayin mamatanku da yin sadaka ko da yi musu addu'a. Abu biyun nan annabi ya ambata a hadisi. Nassin Qur'ani kuma ya ce addu'a. To idan wani ya ce a karanta Alƙur'ani sai a tambaye shi, ni dai ba ni da shi. Dan ta tambaya ta ce akwai hadisi? Ba ni da hadisi wallahi. Ban kuma sani ba, kuma ni ban ce babu ba, amma dai ni ban gani ba. Wannan ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka tare da ku gaba ɗaya, amin. Malam, tambaya na shi ne, malam, abokina ne yake faɗa da abokinsa har ya kai ga kisan kai. Bayan ya kashe shi, shi ma sai sojoji suka kashe shi. To yanzu malam, za mu iya Haƙaƙ. To, ban gane abun ba. Amma dai na fi tsammani yana cewa za mu iya haɗaka mu yi mai azumi, ku kuma a matsayin suwa da za ku yi haɗakar, ba ka gaya mana alaƙar ku da shi ba. Don haka tambayar ka ba mu gane ta ba, saboda kai magajinsa ne koya aboki ne. Balle yanzu tukunna kisan na kuskure ne ko na ganganci ne, don hukuncinsu daban-daban ne, baka gaya mana kuma yadda aka yi. Amma ba na jin mai faɗa idan faɗa yake kuma ya ce kuskure yake, saboda ai an hana shi faɗa, ko musulunci bai hana ba. To ka ga tukunna sai ka yi mana bayanin yadda kisan yake. Idan kisan kuskure ne, mun san amsar da za mu baka, kuma baka cikin ma waɗanda za a ba mu amsa, domin duk abin da za a yi magadansa ne ya kamata su yi magana da su, ba kai ba. Kai aboki ne kawai, kunun bayan ludayi ne kai, sai in an ga dama a suɗe kai, in an ga dama a barka ka bushe a bayan ludayi. Ba ka da harka akan wannan. Tsakani da Allah nake gaya maka, ni ba son ranka nake so in bi ba, ba kuma abin da zai maka daɗi zan gaya maka ba, abin da yake shari'a shine za a gaya maka. Waɗanda shi da ya yi kisan tukunna, idan za ka iya ba mu labarin cewa ko kuskure ne, sai mu tambaye ka ina na ya ta yaya kisan ya faru. Saboda mai Kitabul Muguni ya faɗi irin nau'in kisan da in ka yi shi za a ɗauka kuskure ne, da kuma kisan da in ka yi shi za a ce ganganci ne, duk sai ka mana bayani. Shari'a ba wasa ba ce, balle wai za ku yi haɗaka. Kamfani ne? Da Allah in dai da gaske kake, ya kamata mu haɗu da kai ido da ido, don wannan harkar ya tafi lahira babbar magana ce, ba ta wasa ba ce. Haka ne? Yawwa, kar ka ɗauka abin wasa ne. Sannan kuma gaskiyar magana sai in ka zo da magadansa, domin da su Allah yake magana ba da kai ba. Saboda yanzu idan misali sojan da ya kashe shi in diya za a biya, matsayin aboki za a kawo ba ko iyayensa za a nemi? Kaga daga nan ka fita kenan. Haka ne? To sai ka zo. Wanda ya ce addu'a yake nema, ba sai mun ɓata lokaci ba. Yana neman addu'a ne, saboda haka muna masa addu'a Allah ya biya buƙata. Wani ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Tambaya ta ita ce, malam, a wajen karanta tahiya, idan mutum ya zo sallama a sallah, to a cikin tahiyar idan mutum ya je wajen assalamu alaika ayyuhan nabi. Malam, na ji wani malami yana cewa a wajen za a ce assalamu ala nabi. Malam, ina son a taimaka a min ƙarin bayani game da hakan, na gode. Malami ne ya faɗa, kuma ka ji daga bakin malamin, ka nemi malamin ya maka ƙarin bayani akan wannan. Ni ba ni ne na faɗa ba. Ya ce sannan kuma ya ce a lokacin da annabi yake raye ake karanta assalamu alaika, yanzu kuma da baya raye Sai a dinga karantawa da assalamu ala nabi. Duka dai tunda a bakin malami ka ji ba a bakin jahili ba, to kana yana da kyau ka samu malamin ya maka ƙarin bayani. Ba na fatawa kan fatawar malami. Wani likitan zai ce ku haɗa masa da paracetamol, wani ko zai ce a'a, kawai in an yi allura ma ta isa. Amma duka magani suka bayar, kuma kowa da dalilinsa. Don haka malamin da ya yi fatawa da wannan, ka same shi ya maka bayani. Da kawai baka alakanta shi da wani malami ba, tambayar mu kai akan wannan, ina da amsa. An gane? Amma tun da ka haɗa da wani malami, da haka kuke haɗa kan malamai ku ta gwarawa, sai ku yanka a TikTok. Yanzu ga wancan ya ce kaza, to ga wannan kuma ya ce kaza, sai kuma mu haɗu da ku a comment section. Wani sai ya fara rubutu, to wanne za mu bi? Musuluncin nan ba TikTok ba ne, ba wasa ake da shi. Ku ne kuka mai da abubuwan da malaman suke faɗa kamar abun wasa. Duk malamin da ka ji ya yi fatawa da gaske yake yi, ya taka dalilai ne ya faɗa. Ba ma ku sai ku mai da abun wasa. To dai ga malam ya ce kaza, kuma ga malam ma ya ce, kuma kowanne sai a sa sautinsa. Shi ya ce kaza, shi ma wannan ya ce kaza. Mu haɗu da ku a comment section. Waɗanda duk aka gayyato a haɗu da su ɗin nan jahilai ne, ba karatun suke da shi ba. Haka ne ko ba haka ba? A'a, ku faɗi gaskiya. Su ga ai malaman sun gama magana ko? To yanzu waɗanda aka ce a haɗu da su a comment section, su ma littafi za su buɗe? Me za su faɗa? To haka kuke yi ma addinin, wanda kuma da shi abun wasa, kayan wargi. To ni ba haka nake ba. In kana so kawai in baka amsa sai ka tambaye ni, amma in ka ce ka samu malami ya ce maka ba, to da Allah ka riƙe abin da ka je ka saurara ka ji, kuma ka yi shi da ikhlasi, amma kar ka haɗa ni da shi. Ban sani ba ko kun gane. In ma ba ku gane ba dai haka zan wuce. Na ga wani yana ɓata rai, sai ka yi haƙuri. Ku zo mu tafi cikin Kitabul Kaba'ir. Allah ya yafe mana. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne akan cewa wanda aka same shi da wata musifa, to ya tuna wata babbar musifa wacce babu mai girma irinta, shine mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana gaya masu sahabbansa cewa duk wani wanda a cikin ku musifa ta same shi yana jin musifa ce, to rabuwa da ni ya fi girman musifa sama da musifar da ta same shi, saboda ai ya rabu da rahama. Haka ne? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To sai ya ce idan ɗan mutum ya mutu, wato ka haifi ɗa sai ya mutu, sai Allah ya ce wa mala'iku, kun karɓi ran ɗan bawana. Mala'iku su ce, e, mun karɓi ran ɗan bawanka. Allah ya ce musu, kun karɓi samarata fu'adihi, kamar a ce ƙahon zuciyarsa. Haka ne? Ranar mun karanta wannan ba? Sai su ce masa haka ne. Sai Allah ya ce, mai bawa na ya faɗa da aka karɓi ɗansa? Mala'iku su ce, ya gode maka kuma ya mai da al'amari zuwa gare ka. Sai Allah ya ce musu, ku gina ma bawan nan nawa gida a cikin gidan aljanna, ku rubuta sunan gidan gidan haƙuri. Mun yi wannan magana ko? Nan muka aje a wancan sati. Saboda haka kenan yanzu wanda aka karɓi ɗansa, musamman ƙaramin yaro aka karɓe shi kuma ya yi haƙuri, Yayi istirja'in inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ahtasibu indaka musibati fa ajurni minha wa abdilni khairan minha. Zala ya ce in ka faɗi wannan, za a canza maka da mafi alheri, kuma sannan Allah zai sa a gina maka gidan aljanna, a sa ma gidan gidan haƙuri. Wannan ba sai akan mutuwar ɗa ba, duk musibar da ta samu mutum ya faɗi inna lillahi, ya faɗi waccar addu'a, Allah zai canza masa da abin da ya fi abin da ya rasa na alheri. Wa an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ƙala ya ce, yaqulu Allah ta'ala, Allah yana faɗa maɗaukaki. Kenan yanzu wannan hadisin da za mu karanta shi ake kira hadisul qudusi, wanda Allah ne yake magana da annabinsa a cikin hadisi. Shi yasa kaji an ce yaqulu Allah ta'ala, ba alqur'ani ba ne, amma Allah ne yake magana, sunansa hadisul qudusi. Mali abdi indi jaza, babu wani abu ga bawa na a wajena, in ji Allah, na sakamako. Idza qabartu safiyahu, idan na karɓi zaɓaɓɓen zuciyarsa, shine ɗansa ko abokinsa safiya, wani wanda yake badaɗinsa, wanda ya zaɓe shi na ƙudda ƙudda shi, na karɓe shi, min ahalin duniya, daga mutanen duniya. Summa ahtasibu, sa'an nan yayi haƙuri ya nemi lada a gona. To babu abun da yake da shi a gona, in ji Allah, illa aljanna, sai in bashi aljanna. Idan aka karɓi safiya naka, zaɓaɓɓanka, badaɗinka, ƙudda ƙuddinka, masoyinka, aka karɓe shi, ɗa zai iya shiga ciki ko? Mata za ta shiga ciki? Babanka ba? A ka faɗi gaskiya dai, yanzu yadda kake son matarka haka kake son babanka? Na'am? To, bayan da za mu yi mai haƙuri haka. Amma watakila ka babbawa matarka kyauta kuma baka ba babanka ba. Ya na ji ka yi shiru yanzu kuma? To matarka kenan yanzu ta fi haka ne? To yanzu kan da yake a cikin masallaci muke, tunda ba a gidan hajiya muke ba, ai kaga sai mu wuce bayan da muka iya. Badaɗinka, masoyinka, na ƙudda ƙuddinka, aka karɓe shi, ko ɗanka ko wanne kusa da kai, sai kai haƙuri. Shine summa ahtasibu, sannan sai na nemi lada. Na yi haƙuri, Allah ka ban lada. Wato baka yi waɗancan abubuwa da muka faɗa a baya ba, na ihun wayo ka shiga uku, ka lalace, ka rasa wane ne, ka mari kanka, ka yaga aljihunka, ka yaga rigarka, kana faɗuwa, kana birgima, kana cewa ka shiga uku. Duk waɗancan abubuwan baka yi su ba. Ka mai da al'amari zuwa gawa, zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce babu wani bawa da zan yi masa haka ya yi mun haka, illa face zan ba shi aljanna. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa min sa'adati bani Adam, yana daga arzikin ‘'ya'yan Adam, arziki yana daga cikin arziki, ko yana daga cikin shiriya, ko yana daga cikin samun daraja, ko samun ɗaukaka, ko samun arziki a wajen Allah, ko samun dacewa a gurin Allah, yana daga cikin abin da Allah yake yi ma ɗan Adam, ‘'ya'yan Adam. Ba a faɗi ba arzikin ba har yanzu. Rida'u bima qadallahu, yardarsa da abin da Allah ya hukunta masa.
Yana daga cikin arziki. Duk wanda ya samu wannan, duk abin da Allah ya hukunta da kyakkyawa da mummuna da samu da rashi da rashin lafiya da lafiya da mutuwa da rayuwa da arziki da talauci, komai aka yi masa, shi ya yarda kawai Allah ne ya hukunta. To wannan ya samu arziki a gurin Allah. Amma ba kowa ne yake yarda da wannan ba. Ko ne suna cikin tsada. Kowa ya yarda daga Allah ne ko daga wani ne? A wai gara mu fara gwadawa ai daga nan yanzu. Da gaske daga Allah? Ko kuma dai? Na? Ga wani can yana son yi magana. Me kake son faɗa? Ko ba za ka yi magana ba? To shi kenan, yanzu ana yin hazo da ɗari daga waye? A to ya amsar ku tafi ta ɗazu yawa. Yanzu da aka ce wannan hazo da ɗari, kowa ya ce daga Allah, amma wancan da aka ce daga waye sai aka yi ɗan shuru haka, akwai dai wani ɗan tunani. Ku zo mu wuce, kowa ya san abin da yake ciki. An gane? Yana daga cikin arziki na ɗan adam ya yarda da abin da Allah ya hukunta a kansa. To kawai da abin da za ku yi shi ne kun yarda daga Allah ne, amma akwai sababi. Shi ne magana. Akwai sababi ko? Yawwa. To wannan shi ne ka ce ka yarda da duk daga wajen Allah ne, amma fa akwai sanadi, akwai sabab. Dole akwai sabab, domin ba haka kawai abin yake faruwa ba. Wannan kam kowa ya gamsu aiko? Yawa, akwai sabab. In ka tsargu da kai aiki. Wani zai ga kamar da ne haka shi nake kallo. A kawai kana da mata? To duk yadda ka kai da kwaɗayin ɗa, to in baka da mata zai yi wahala ka haihu da kanka. Saboda haka yanzu mata ce sabab, amma yanzu ‘ya'yanka duk suna tare da kai don suna cikin tsatsonka. Duk abin da za ka haifa yanzu suna nan tattare da kai, amma ina ne matattarar sababin fitowarsu? Sai ka nemi ‘yar wani ka aura. Idan ba ka aura ba, bayan da za a ka haihu. Yanzu wannan ‘ya'yan idan ka samu daga ina? Daga Allah. Akwai mai kuma? Akwai sabab. To wannan kuncin rayuwa da ake ciki da muka yi magana, kun ji ku amsa. Daga ina? Akwai kuma me? To, yanzu kowa ya gane maganar nan. Wa min shaqawati Ibnu Adam, yana daga shaƙiyanci da taɓewa na ɗan adam. Sukhtuhu bima qada Allah ta'ala, ya rinka fushi da abin da Allah ya kaddara. Yana daga cikin taɓewa. Duk abin da kaga ya faru, ka ɗauka daga wajen Allah ne, kada ka yi fushi, amma shi ma akwai sababi. Kuma malaman tauhidi duk sun yarda cewa akwai sabab. An gane? Komai da ka sani ka mayar da shi wajen Allah, amma ba a hana wato ka ce akwai sababi ba. Saboda duk malamai na tauhidi sun yarda cewa akwai sababi a cikin al'amura. An gane? Kuma ba su karya maka tauhidinka ba, in dai sababban ba na kauce matsari ka yi amfani da su. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه, daga Umar ibn al-Khattab Allah ya dada shi, kala ya ce, idza qabida malakul maut alaihi salam ruhal mu'min, idan mala'ikan mutuwa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an gane, ya karɓi rayin mumini. Kuna ji? Umar yake wannan magana. Idan mala'ikan mutuwa ya karɓi ran mumini, ƙama alal bab, sai mala'ikan ya tsaya a ƙofar gidan, ba zai tafi ba, ya karɓi ran kuma. Ƙama alal bab, sai ya tsaya a ƙofa.
Gawa tana cikin gida da masu ita. Idan ya tsaya a bakin ƙofa zai saurara ne, wa li ahlil baiti dajja. Wani lokacin sai ya ji mutanen gidan sun kaure da kuwa da ihu da kuka. Bayan ya karɓi rai ɗin, yana tsaye a ƙofar gidan sai ya ji gidan duk ya kaure. Ai wani lokacin haka yake faruwa ko? Sai a ruɗe gidan da ihu. Mai ya faru? Ya ce a cikin gidan a wani lokaci ana ihu ana kuka. Faminhum, daga cikin mutanen da aka yi wa mutuwa, mutanen gidan, akwai asakatu, wacce take marin fiskarta saboda baƙin cikin mutuwar wannan da ya mutu, za ta mari kanta. Asakatu wajhaha, za ta mari fiskarta, kamar yadda muka wuce a baya ko? Wa minhum, daga cikinsu akwai annashiratu sha'raha, wacce take ɗaiɗai da gashin kanta, ta kama tana figewa, tana ihu, tana kuka, tana tuma, tana faɗuwa a cikin gidan. Wa minhum da'iya bi wailaha, akwai wacce kuma take ɗaga hannu tana ihu, ya kai tonta, ta lalace, ta shiga uku, shine waila. Ai duk ana yi dai wannan ko? Yawwa. Fa yaqulu malakul mautu alaihi salam, mala'ikan mutuwan yana tsaye a bakin ƙofar gidan sai ya gaya musu, ko suna ji ko ba su sau, ko suna ji ko ba sa ji, zai yi wannan magana. Me yake faɗa? Yana cewa ma, wannan kalma ce ta mamaki, ana amfani da ita. An gane? Hadhal jaza, kamar mamakin gazawa da rashin juriya da mayar da al'amari ga Allah. Mai yasa kuke wannan gazawa, kuke ta ihu, kuna ta ihu, kuna ta yatsa abin nan gashin kai, wata tana marin kanta, wata tana yage kanta, wata tana yi ma kanta mummunar addu'a? Ranar da aka haife shi kan ba dariya kuka yi ta yi ba? Ko ba haka aka yi ba? Ranar da aka haife shi ai murna aka yi ta yi. To waye ya sa aka haife shi? Waye ya sa? To yau kuma ya karɓe shi, sai ku zo ku yi ta masa kuka kuma? Kuna ganin akwai adalci? Babu. Mai kayan ne ya karɓa? Saboda ai babanka ba shi ya halitta ka ba, mahaifiyarka ba ita ta halitta ka ba, Allah ne ya halitta ka kuma ya bayar da kai ga mahaifinka da mahaifiyarka. Haka ne? To yau ya karɓa. Me na wannan abun shine ma hadhal jaza wa ma hadhal faza. Mai yasa aka samu wannan ɗimauta da firgicewa da manta Allah? Sai mala'ikan ya ci gaba da cewa, fa wallahi, na rantse da Allah. An gane ko? Ma in taqastu li ahadin minkum umran. Mala'ikan yana jawabi yana cewa, wallahi ban rage ma wani ɗayan ku kwana ba, iya abin da Allah ya bashi kwanaki shine suka cika na zo, ni wallahi ban rage masa kwana ba, ban rage masa komai ba, iya wa'adin da aka bayar shine ya cika kuma muka zo. Kun gane? Wala zahabat li ahadin minkum bi rizqin. Kuma wannan mutuwar wallahi ban ƙwace arzikin wani ba na tafi da shi, ban ɗauki arzikin wani na tafi da shi ba, tunda arzikinka ai yana gurinka. To me na kuka? Me ka rasa? Wani shi ka rasa ko? Yace kuma wala zalamtu li ahadin minkum shay'an, kuma ban zalunci wani ɗaya daga cikin ku ba. In akwai wanda na zalunce shi yayi magana. Mala'ikan da yake muku wannan jawabi kuna ta ihu ba kuma sani ba. Fa in kanat, ya ce idan ta kasance shakayatikum, kukanku da ƙaranku da complain da kuke yi, wa sukhtikum, da fushinku da kuke yi akan Allah yayi wannan aikin, alayya, a gare ni, kuna fushi da ni, fa inni wallahi ma'mur, ni na rantse muku da Allah turo ni akai, umurni aka bani. Sai ayyaya Ce wallahi umarni aka bani. Wa in kana ala mayyitikum, idan kuma kuna kuka, wato wancan kukan idan kuna yi akan na zalunce ku ne, to ai ko ne akai. Amma idan kuna kuka kuma akan mamacin ku ne ya mutu, fa innahu maqhurun, wallahi ku sani tilasta shi aka yi ya mutu, ba a son sa ba, saboda umarni aka bayar, kuma dole su ya mutu. Akwai wata magana? Wa in kana ala rabbikum, idan kuma kuna yi ma Allah wannan ihun ne cewa ya ɗauki kayansa, fa antum bihi kafirun, to ku kafirai ne da Allah, yanzu kun kafirce ma Allah ne. Subhanallah, an kai wani matsayi kuma da ba daɗin ji. To wannan kafircin, ko dai kun kafirce daga fita bai ma Allah ɗa'a, wala Allah ba zai fitar da ku daga musulunci ba, ko kuma yana iya yiwa ma ya ma fitar da ku ɗin. Ina fata an fahimta. Wa inna li bikum auda, kuma ku sani wallahi zan dawo wannan gidan, kukan ku ba zai hana gobe in dawo in ajalin wani yayi ba. Fa inna wa inna li bikum auda, wallahi lalle ku sani ina da sake dawowa wannan gidan. Ba da auda, bayan dawowa zan sake dawowa, tunda ai kuna nan da ɗaya ɗaya sai an ƙare ku. Hatta la abqi minkum ahadan, har sai ya zama ba zan bar kowa ba a cikin ku, duk kuma in ajalin ku yayi za ku dawo. Kai, na akwai abin tsoro a ciki. To kenan kaga yanzu kana ta ihun banza, shi ko mala'ika ga jawabin da yake maka: kai ma zan zo in ɗauke ka, wallahi bayan wani lokaci zan dawo, ba wanda zan bari a cikin ku, ku ta ihun ihun banza kenan, ba wanda zan bari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana da kyau. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, law yarawna makanahu, da za ku ga matsayinsa, wa yasma'una kalamahu, kuma da za ku ji maganganun mamacin, la zahalu an mayyitihim, da sun rikice, da gudu za su yi. Da mamacin za ku ji ƙarar da yake yi a cikin kabarinsa da halin da yake ciki, wala duk da kun bar kukan, kowa gudu zai yi nemi matsayira. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka sa mu gama lafiya. Wala bakau ala anfusikum, da kun yi kuka makaran kawunan ku, tunda taku tana jiran ku yanzu. Allah ka mana da kyau, Allah ka sa mu gama lafiya. Nan za mu aje insha Allah, za mu tashi akan faslun fit ta'aziyya, yaya ake ta'aziyya a musulunci, irin yadda muke yin nan, ko kuma dai musulunci yana da nasa magana. Wannan shine babin da za a yi magana a kansa insha Allah a darasi na gaba. Amin malam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم توفنا مسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم توفنا مسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم توفنا مسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الشهادة. اللهم إنا نسألك الشهادة عند الموت. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم يسر أمورنا ولا تعسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين.
أنزل الأمن والسلامة على ولايتنا غومبي خاصة وعلى نيجيريا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.